Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kai tsaye masu sauraro, za ku saurari takaitaccen tattaunawa tare da tsohon financial secretary na jam'iyyar PDP.
Jama'a, assalamu alaikum. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ɗahira Aro Dakata. Ni an haife ni a unguwar Dakata. A nan na yi primary school ɗina a Dakata Primary School. Bayan nan kuma na yi Gamman Senior Secondary School Kawaji. Bayan nan na yi diploma a Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. Bayan wannan ina ta hidimomi na aiki, na harkoki na rayuwa. Ina aiki a ma'aikatar Dangote a wannan lokaci. Na ƙara neman admission, na tafi Bayero University in yi digiri ɗina. Kasancewar ban samu na kammala a Bayero University ba, sai a Isfar Benin University da ke Benin, wanda na yi digiri ɗina na BSc Public Administration. Kuma ana ta faman harka ta siyasa sama da shekara 23 zuwa da 4 muna cikin wannan tsari tun muna yara ƙanƙana, yanzu mun taso muna kuma ci gaba da yadda abin da ya kamata a fagen siyasar ƙasa da jiha da ƙaramar hukuma da kuma mazaɓa.
Girma Honorable, me ya ja hankalinku kuna jam'iyyar PDP ko kuma ko dawo jam'iyyar NNPP a daidai wannan lokacin?
Eh to, ƙwarai da gaske mu 'yan siyasa ne masu son ci gaba, masu son a kawo ci gaba musamman a wannan jiha tamu, jihar Kano, domin ba mu da wata jiha da ta huce jihar Kano. Kusan cewar duk abubuwa a Kano kowa ya san sun lalace, mun koma koma baya ƙwarai da gaske a jihar Kano, kamar ma ba gwamnati ake ba, an lalata komai. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa muka yanke hukunci muka fita daga cikin jam'iyyar PDP, wanda a lokacin tenuwanmu da aka zaɓe mu ma bata cika ba. Yanzu ne mai fi shekara 2 da 'yan watanni muke da zaɓen mu a matsayin shugabanni ba, kuma wanda a ƙa'ida, doka, kundin tsarin mulkin jam'iyya da komai, sai ka shekara 4. To hakikanin gaskiya, tun lokacin da mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar jam'iyyar PDP, to mu kanmu zaman da muke a cikin ta ba jin daɗi muke ba, saboda na farko dai su jam'iyyar a matakin ƙasa ba sa ma son mu, ba sa ƙaunar mu. Sannan wayannan mutanen na jihar Kano, 'yan jari hujja, 'yan siyasar cin neman abinci, wanda su kullun siyasar su ba siyasa suke ta a zo a ma ci zaɓe a kafa gwamnati ba, a zo a taimaki al'umma, a taimaki jiha, a inganta duk wani fanni na harkar noma, harkar lafiya, harkar ilimi, harkar kuma walwalar ɗan adam, ɗan adam ya ji cewa yana da gwamnati. So hakikanin gaskiya, wannan lokaci muka ga gaba ta zo da ya kamata mu shiga cikin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, domin ita ake yayi a jihar Kano, ita ake yayi a ƙasa, ita ake yayi a ko'ina ma. Kuma alhamdulillah, shigar mu mun yi nasara sosai. Dan zaɓe da ya huce na 'yan majalisar tarayya da sanatoci, mun ci zaɓuɓɓuka da kyakkyawar rinjaye. Duka jihar Kano mun ci zaɓe. Wurare tsirari ne inda ba mu san mun ci zaɓe ba, akwai kuma amma tsirarin guraren inda mun san nan ba da daɗewa ba, in Allah ya yarda, wayannan kujerun za su dawo mana, za su dawo wa 'yan jam'iyyar NNPP, za su dawo wa 'ya'yan Kwankwasiya. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ga jagoranmu kamar yadda ya jajirce akan al'umma, musamman matasa su jajirce akan wannan manufa, wannan aƙida, wannan tsari na Kwankwasiya. To mune masa godiya ƙwarai da gaske, da kuma su kansu manya-manyan jagororinmu na matakin jiha irin su Injiniya Abba Kabir Yusuf, Kwamara Aminu Abdulsalam, su Umar Doguwa, Shehu Wadasa Gagi, da dukkanin sauran manya-manyan jagorori da suke taimakawa mai girma jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna musu godiya ƙwarai da gaske, da dukkanin al'umma da shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi 44 da shugabannin jam'iyya na mazaɓu 484 na jihar Kano. Muna gode musu da Option A, Kwankwasiya Option A, da shugabancin NNPP. Muna gode musu ƙwarai da gaske saboda an jajirce akan wayannan mutanen marasa kirki, mutanen da kullum ba son al'umma suke ba, daga su sai iyalansu sai danginsu. So yana so in ƙara tabbatarwa da al'umma za a yi zaɓen gwamna 11 ga watan 3. Mu lage, mu dage, mun san in Allah ya da gwamna mun riga mun gama cin kujerar gwamna, amma ba zama za mu yi bacci ba.
Kuna ganin irin kulle-kulle da abubuwa na kulumboto da wayannan mutanen marasa kirki, wayannan mutanen marasa daraja, wayannan mutanen da kullum ba sa son jihar Kano ta ci gaba, ba sa son jihar Kano ta zauna lafiya. So kware da gaske mutane, al'umma a fito, musamman mata. Wayannan zuwa da suke suna karɓar katin ku, suna ba ku atamfa da taliya da kuɗi, ku daina ba su katin ku na jam'iyya, katin ku na, sorry, na membership, kan kati voters card ta zaɓe. Ku daina ba da ƙuri'unku, musamman mata, ku daina ba su ƙuri'unku. In sun kirawo ku za su ba ku abu, ku karɓi wannan abun, dama hakkin ku ne, ba su yi muku ba sai yanzu da kasuwar buƙata ta kawo su, ku karɓi hakkin ku, amma kar da ku sake ku dinga ba su ƙuri'unku na zaɓe, domin suna so su lalata muku. Sun san za ku zo ku kawo canji a jihar Kano, za a kori tsintsiya, za a kori gayyar tsiya-tsiya, tunda mu su gayyar su kullum magana suke ta tsiya-tsiya. Mu babu tsiya a cikin tsarin mu sai alheri, amma kuma fa a kullum a cikin alherin nan cin zaɓe muke, kuma za mu ci gaba cin zaɓe insha Allahu. Wannan zaɓe da za a yi na ranar Asabar shine zaɓen da ɗan jihar Kano, duk mutum mai hankali, ɗan jihar Kano mai kishin jihar Kano, mai son jihar Kano ta ci gaba, to ina so in tabbatar ma ya fito ya zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Abba Gida Gida, da mataimakinsa Kwamare Aminu Abdulsalam Gwarzo, da kuma dukkanin 'yan majalisar mu su 40 na jiha da za su taya mai girma zaɓaɓɓen gwamna aiki ba tare da an samu matsaloli ba, domin jihar Kano ta ci gaba, a yi aikin alheri da mutane za su amfana, 'ya'yanmu ko jikokinmu masu tasowa su ma za su zo su amfani wayannan abubuwan alherin da aka dasa. Bayan wannan kuma ina ƙara musamman al'ummar mu ta ƙaramar hukumar Nasarawa. Nasarawa babban ƙaramar hukuma ce a jihar Kano mai tarihi. Nasarawa babban ƙaramar hukuma ce da ta haɗa manya-manyan dakarun 'yan siyasar wannan ƙasar tamu da jiha. Duk wani babba da yake siyasa a Najeriya, a ƙasar nan, to ina so in tabbatar ma an ka bibiya za ka ga ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ne. To ina so in mana godiya ƙwarai da gaske, kuma wayannan manyan yawancin su duk ba wanda yake wannan tsari mai daraja na gaskiya, tsarin NNPP, tsarin Kwankwasiya, tafiyar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma a haka saboda darajar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa suke fitowa kwansu da kwarkwatarsu suke kunyata wayancan mutanen da ba su da amfani, da ba sa amfana wa ƙaramar hukumar Nasarawa komai. Ina so in tabbatar wa al'umma a fito a zaɓi MB Aliyu Gama, ɗan majalisar mu na jiha da zai wakilci ƙaramar hukumar Nasarawa, kamar yadda aka fito aka zaɓi Hassan Hussein, ɗan majalisar mu na tarayya da zai je aiki a majalisar tarayya ta ƙasa. Gogagge ne, ya goge kware da gaske, shekara sama da 20 yana majalisa yana aiki. So duk wasu hanyoyi, duk wasu lunguna, duk wasu saƙuna na zai nemo wa al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa aikin alheri ya san su. Dan in kana memba ma ko ka je ɗaya biyu ka je uku, ba za ka nuna wa Hassan sanin majalisa ba da sanin sirrika na aiki da za a nemo wa al'umma na ci gaba a majalisa. Muna yi masa fatan alheri kuma muna yi masa kyakkyawan zato Hassan zai kawo mana abubuwa na ci gaba a ƙaramar hukumar Nasarawa. Wannan muna mai kyakkyawan zato domin yana da zuciyar zil ɗin ya yi wannan. Fatan alheri ƙwarai da gaske, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Mai girma Honorable, ba ka ganin cewa gwamnati mai ci ta jam'iyyar APC ita ce a jihar Kano yanzu kuma ita ce a ƙasa, ba ganin cewa za ta yi yadda za ta yi domin ta kawo jihar Kano?
Ai kamance da magana za ta yi yadda za ta yi, aka yi zaɓen muka kada su. Me yasa ba ta iya yadda za ta yi ba aka yi zaɓen 'yan majalisun tarayya? 'Yan majalisun tarayya yanzu haka muna da guda 18 dindi wanda muka ci a jihar Kano a 24. Ina ji shida ne ko biyar suka rage. A kuma sauran biyar ɗin da suka rage, ina so in tabbatar ma a biyar ɗin nan ko guda biyu ko uku muna da kyakkyawa wayanda za mu karɓe su nan gaba ba da daɗewa ba in Allah ya da. Ina ba haƙurƙurtar da mutanen wannan yankunan ma su yi haƙuri ba tare da daɗewa ba, in Allah ya da kujerunsu da suka aika na majalisar wakilai za su dawo musu, su tura mutanen da suka zaɓa a tsari na gaskiya su je su ci gaba da wakilcinsu.
Mai girma Honorable, baka ganin cewa ɗan takarar jam'iyyar APC na gwamna ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ne, ba ganin cewa za ku sha wahala?
Ai ba wata wahala Alhaji da za mu sha. Mutumin nan ma yana mataimakin gwamna a baya, mun ka da shi a ƙaramar hukumarsa a mazaɓarsa. Sannan wannan zaɓen da ya huce sati mai zuwa, akwatin da ya je ya yi zaɓe jam'iyyar NNPP ce ta ci a akwatin. Akwai mayaka, muna da mayaka a Gawuna, akwai mayaka, ina so in faɗa ma, akwai irin su Nuhu Isa, su Abdulmutallib, su Ali Miro, su Kwaban Daji, Su Saifullahi Miko. Muna da mayaka sosai sosai a mazaɓar Gawuna wanda suke tsaya su kare mana zaɓuɓɓukan mu kuma su tabbatar da nasara, irin su Nazira Halluru, irin su Injiniya Zaharaddin, duk Iliyasu, duk gasu nan. Mazaɓan ma mu ba mu da matsala da ita, baranta na ƙaramar hukumar Nasarawa. Ina so in tabbatar ma za mu ci zaɓen ma ƙaramar hukumar Nasarawa successfully kamar yadda muka ci wancan. Ƙuri'an ma da za a samu ta gaba ta fi ta zaɓen da aka yi na baya. Wannan garanti nake tabbatar ma, domin inda wannan magana da ka faɗa, gwamna ɗansa, ɗan gwamna mai ci zai tafi majalisar wakilai ta ƙasa, Tofa, Dawakin Tofa da Rimin Gado. To ina ƙarfi irin na gwamna? Misali, ƙarfi irin na gwamna, ai ba na jin akwatin da suka kaɗa ƙuri'a ma ba sun ci shi ba, sun faɗa akwatin. To don haka wannan maganar ka, don haka wannan ƙuri'ar maganar ka daina yin ta. Ba wani abu da zai ba mu tsoro, mu ne za mu ci zaɓe insha Allahu. Abba Kabiru Yusuf shine gwamna da 'yan majalisun mu 40 na jiha, su ne za su zo su yaki albarka annabi. Ina godiya kware da gaske, kuma al'ummar karamar hukumar Nasarawa, ku fito ku jajirce, mu jajirce mu ƙara tabbatar da nasarar da muka samu a baya, mu ninka ta wannan kara, domin kyakkyawan zaton Allah ya da karamar hukumar Nasarawa mu ne za mu fara kai result ɗin mu jiha, mun cinye zaɓuɓɓukan mu in Allah ya da.
Da ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'umma na yadda za su kare PVC ɗinsu, shine rijistar katin zaɓensu, sannan kuma na yadda za su yi kansa zaɓen?
To ina kira da al'umma su fito gurin zaɓe da wuri, musamman mata, kuma su kwantar da hankalinsu. Duk wasu raɗe-raɗi da wasu mutane marasa kirki, mutane marasa daraja suke yaɗawa za a yi kaza, ba abin da za a yi, ba abin da zai faru. Za a yi zaɓe lafiya, za a gama lafiya, kuma al'umma, jami'an tsaro suna nan za su kare kowa mutuncinsa. Muna da wannan kyakkyawan zaton, kuma muna kira da jami'an INEC, ma'aikatan INEC da ad hoc staff da su kansu ma'aikatan cikakku, su fito su yi tsari na gaskiya, su zama neutral, kada su yi taking side, kada su yarda a ba su ɗan abin da ba zai taimake su ba ya kai za su kai bakin su su zo a haɗa kai da su a zalunci al'umma. Jama'a ba za su yarda da wannan tsarin ba, kuma akwai jami'an tsaro, za a hukunta mutum. Kuma ina so wannan zaɓe, musamman mu kowa a mazaɓarsa. Yanzu misali a mazaɓata ta Dakata, misali na san ɗan jam'iyyar APC, na san ɗan jam'iyyar PRP, na san kowa, kowa ya san ni. To don haka babu wani mutum da zai zo ko ya ce zai barazana mutane ko wani wane ne. A unguwar mu ɗaya duk mun san juna, mun san kowaye mutum, ba wani abu a gurin ko ina ne insha Allahu. Ina mana fata alheri da fatan za a fito a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, kuma Allah ya bawa Abba Kabiru Yusuf gida gida, Allah ya bashi sa'a, Allah ya sa ya ci gwamnan jihar Kano da 'yan majalisun mu 40.
Ga Abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.